Jama'a su kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da haka, barkamu da saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. To, yau a cikin shirin muna tare da ainihin wata bakwa ne wanda za mu tattauna dangane da tagomashi da aka samu a wancan gwamnatin tarayya da ta ainihin gabata, wato a lokacin da shugaba Buhari yake ainihin mulkin ƙasar nan. Akwai abubuwa da aka ainihin ƙirƙiro da kuma aka samar ma ainihin talakawan Najeriya, musamman ma maganan bashi, wato loan da aka bada ƙarƙashin Central Bank, wanda aka yi mishi suna da AGSMEIS, wato inda aka ƙirƙiro wannan, ina jin 2017 aka fara ba da wayannan basussuka, wanda ya ɗauka daga miliyan 1 har zuwa miliyan 10 ake ba ainihin 'yan Najeriya domin su yi sana'o'i daban-daban, musamman ma abin da ya shafi aikin gona, a noma kai, domin aka ce noma ya shafi noma da ainihin kiwo. To, ba noma kaɗai ba, akwai masana'antu irin su kafinta, gidan bulo ne, kaza da ainihin makamantansu. Al'umma da dama sun sami wannan tagomashi. Ni ina ɗaya daga cikin EDI ƙarƙashin Salinga Development Foundation, wanda muke wa mutane training, mu ba su certificate, sannan kuma su je ainihin su applying ɗin wannan, za mu iya cewa bashi, loan kenan, kuma su samu. Yanzu haka ina tare da ɗaya daga cikin waɗanda suka sami waɗannan basussuka ƙarƙashin ainihin Salinga Development Foundation. To, masu kallon, muna tare da malama, za mu so mu ji sunanki.
To, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Sunana Jamila Hamisu.
Malama Jamila Hamisu, kina ɗaya daga cikin waɗanda za mu iya cewa a shekarun baya kika sami wannan loan da ainihin gwamnatin tarayya ta raba ma ainihin mutane domin su yi sana'o'i. Ban sani ba, wani sana'a kike yi?
Ina catering services kuma ina bread. Ina bakery.
Kina bakery, wato kina harkoki na abinci kenan ko?
Ina harkokin
Catering shine koyar da abinci da kaza da kaza da sauran, sannan kuma Da girke, yawwa, girke-girke, abin da nake so in ce kenan.
Da girke-girke. Da girke-girke.
Sannan kuma kina harkan biredi. To, alhamdulillah, kamar da na gaya mutane, kina ɗaya daga cikin wanda suka samu wancan loan ɗin a wancan lokaci. Ban sani ko za ki iya tuna abin da kika samu, ƙila ko kin samu miliyan 1 ne ko fiye da, kin samu fiye da miliyan 1 ne?
Fiye da miliyan 1 muka samu.
Masha Allah, alhamdulillah.
Fiye da miliyan 1 muka samu.
Yawa, abin da yasa ba za mu so ta faɗa da abin da ta samu ba saboda yanayin tsaro. Yawwa. Me wani amfani kika yi da wannan kuɗin da kika samu?
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin. Godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Godiya ga duk mutane da suka taimaka kan samun waɗannan abubuwan. Kuma muna godiya da gwamnatin da ta kawo wannan Tsarin nan na samun wannan loan.
tsari.
A gaskiya fi sabilillah, mu da muka sassamu kuma muka riƙe sana'o'inmu, gaskiya an taimaka mana.
Masha Allah.
An taimaka mana, kuma ko da yaushe muna godiya da gwamnatin da ta taimaka.
Haka ne.
Don mu mata, an ce zan ce mu ne iyayen gida, mu ke kula da gida da taimakon ku mazajenmu. Amma abin da mace ta samu, gaskiya abin da yake amfanan iyalin ne gaba ɗaya. Har mai gidan shi ma ya ji daɗi, shi ma ya ɗan huta da duk yawancin wasu abubuwa da ke gaban nashi. So muna godiya da wannan loan da muka samu.
Alhamdulillah.
Amma duk da yadda abubuwa kuma ke tsada yanzu, muna neman sabon gwamnati ta taimaka mana. Taimako da za a iya mana kuma shine a bamu grant.
Na'am. Tallafi kenan.
Tallafi.
Na'am. Tunda an ba ku wannan loan ɗin can, kun ga amfanin shi.
Mun ga amfanin shi.
Saboda tsadar rayuwa yanzu.
Tsadan abubuwa kuma ya ɗan yi affecting ɗinmu.
Gaskiya ne.
Ya ɗan yi affecting ɗinmu. Amma da za mu iya samu don mu ƙara ci gaba da abubuwan da muke yi. Muna neman grant da wasu taimako da duk gwamnati za ta iya mana don ta ba mu ƙarfin sana'o'inmu da muke.
Gaskiya ne. Kina ɗaya daga cikin mutane da nake alfahari da su ƙarƙashin Salinga Development Foundation da kuka samu wannan loan ɗin a ƙarƙashin CBN da kuma Nasal Microfinance Bank. Lokacin da kika cika form ɗin da zuwa lokacin da kika samu kuɗin, na san ƙila ya ɗauki lokaci.
To gaskiya ya ɗan lokaci, ya ɗauki lokaci. Don har ni na fara tunanin ma ko za mu samu ko ba za mu samu.
Kin ma manta ma dai misali.
Har na manta ma da shi.
Ina zaune kawai kuma aka kira ni, aka ce ah, na cika wani form ƙarƙashin wani foundation, Salinga Foundation. Na ce eh. Suka tunan, na ce ah, ai haka ne. A haka dai muka fara processing har tallafin ta shigo mana.
Masu kallon, abin da sa ne mata wannan tambaya, mafi yawancin mu muna da kosawa, muna da sauri sauri sauri. Da zarar mutum ya yi cika form, in dai abu ya shafi gwamnati ne, to dole ne fa sai ka yi haƙuri, domin tsarin gwamnati akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza. Kamar yadda ne mata wannan tambayan, babu shakka mafi yawancin su sun ma manta cewa wayansu ma sun cire rai kwatsam, wayansu za su ga text ne, wayansu kuma kiransu a waya za a ce to abin da kuka yi ya fa fito ainihin da makamantansu. Kuma yadda na shaida masu kallo cewa ina alfahari da ita wannan baiwa Allah, akwai ɗarurrukan mutane da suka samu wannan loan ɗin ƙarƙashin ainihin foundation ɗinmu na Salinga. To amma mafi yawanci su ba su gaya mana ba, balantana mu sa su a cikin profile ɗinmu cewa wayannan mutanen fa sun samu ainihin loan ɗin nan. Sai dai muka je bankin, sannan su ma'aikatan banki ne suke ce mana, a mutanen ka fa da wane da wane da wane da wane an fa ba su wannan loan ɗin. Wani sai ka kira shi sai ce, eh wallahi, ai dama ina so in zo ne in gaya maka kaza kaza da makamantansu. To amma wannan baiwan Allah, ina ganin ran da kuɗin ya shigo hannunta, ina ganin kamar a ranar ne ma kika zo ofis ɗina.
A ranar na zo.
Yes.
Na gaya.
Kwarai, ban manta ba. A ranar ta zo har kuka ta yi don murna da makamantansu, saboda ba ta taɓa tunanin cewa za ta sami ainihin wannan kuɗin ba. Kuma har wa yau ina ƙara alfahari da ita wannan baiwar Allah, tana ɗaya cikin mutanen da suka samu wannan kuɗi kuma suka yi aiki da shi, domin a yanzu ma tana cin gajiyan wannan kuɗin. Bari ku ga abin da nake so na muku. Wannan kamar da ta faɗa tana yin abin nan, gashi wannan biredin nan da kuka ga tana yi, da asalin wannan kuɗi ne na ainihin AGSMEIS ɗin da aka ba da ƙarƙashin CBN, ƙarƙashin NIRSAL Microfinance Bank abin nan. Kuma alhamdulillahi, kamar da ta yi mun bayani, ana cin arzikin wannan, sai dai kawai tsadar rayuwa da aka samu na hauhawan kaya, fulawa ya yi tsada da kayan mashin ɗin ma da ainihin makamantansu.
Hawan Wallahi.
Da gashi yanzu na ji kina kira ga ainihin wannan sabon gwamnatin ta ainihin dube ire-iren ku da kuka samu wannan, an za ta abun nan ta ba ku tallafi ne, ba ainihin loan ba. Yau idan aka ce to gwamnati ta ji koke-koken ku, don kuna da yawa da na hira da ku akan wannan, ku kuma wani irin taimako za ku yi ma jama'a yau idan aka ce gashi an sake ba ku kila miliyan 5 ko fiye da haka, a ce wannan kuma ba biya za ku yi ba, a'a, grant ne, tallafi ne, wani taimako za ku yi kuma ku taimaka ma wa'yansu?
To a gaskiya da wannan ma da muka samu, abin da kai mutum ke kuka dama kafin ya samu, ya zo ya samu, kamar aikin nan ba aikin mutum ɗaya ba ne, sai da muka yi employing mutane.
Kuka ɗauki wasu aiki. Masha Allah.
Mun ɗauki mutane, su ma a ƙarƙashin mu, su ma suna cin alfarin wannan abu.
Masha Allah.
Na yawan kusa da mu su ma suna cin alfarin wannan abu. Da yara da masu mai gidan, kowa muke suke jin daɗin wannan abin da muke yi.
Yanzu da za a ƙara ba ku wani dama, ana za ku ƙara ɗaukan ma'aikata kenan.
To an an karu, mu ma an karu da mu. Insha Allahu.
Masha Allah. To muna fata gwamnati Za a ƙara faɗaɗa abin nan ɗin.
Kuma za mu fara expanding. Faɗin aiki.
To alhamdulillah, haka ake so. Muna fata gwamnati ta ji kuma kamar yadda ta ce ne tana roƙon wannan sabon gwamnati da ta shigo. To muna fata sabon gwamnati ta tarayyar da kuma ta jihohi a ƙara ainihin taimaka ma ainihin al'umma ta kowane ɓangare, tunda ɓangare uku ne: akwai ƙananan hukumomi, akwai jihohi, sannan kuma akwai tarayya. To kowane ɓangare idan aka ce za a taimaka ma mutane, aka samu irin wayannan su Jamilan, to ina tabbatar muku ba ƙaramin dacewa za a yi ba, saboda za a ɗauke ma wa'yansu rashin aikin yi. Muna fata gwamnatin tarayyan za ta ji ainihin koken bayan Allah nan da kuma waɗanda ma ba su samu ainihin wancan tagomashi ba, a sa Allah ya sa su samu a wannan karo, tunda akwai abubuwa da dama wanda yake wannan sabon gwamnatin tana da ainihin ƙudurin taimaka ma talakawa. Hajiya Jamila, mun gode ƙwarai da gaske.
Mun gode sa.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya rabbi.
Masu kallon nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. A madadin Maryam Umar, ni Salisu Umar nake cewa a cigaba da kallon Salinga TV, ana subscribing din channels ɗinmu, ana sharing, ana commenting. Mun gode.